Zo nan sai wani mutum muka shiga cikin mota, shi wani mutum yana ci mana yau abin nan zai iya kai ta filin yin fim a gurin su inda za ta samu zango da su Alinu. Shi na ce mata ƙarya ne fa, ba a ganin su masu mawaƙan haka, inda haka muna gani da to mu ma mun kalli mawaƙan 'yan Kamaru. Sai ta ce a'a, zai iya yiwuwa mu ba ma kallo amma su za su iya su kalla.
To jama'a masu bibiyan mu, muna godiya. Wannan yarinya da kuka fara gani mai suna Yasmin Najma sun taso ne tun daga garin, ko in ce tun daga ƙasar Kamaru ne, da zuma za su je gurin babansu da yake Alaba a Lagos. To sai aka kicin sa'a su biyu ne da ita da yayarta. Sai wani ya ruɗe yayarta ɗin yake ce mata ta zo zai saka ta a fim. To abin da yake faruwa nan, kamin ka ce min sun kwanta kawai ya kanwata nuna mata ba abin haka yake ba, kamin ka ce mai kawai wani ɗin ya yi ƙoƙari ya janye yayar ta bi shi ko a ina suke. To yanzu babban matsalar da ake ba ita yanzu wannan kanwar an bata bata san inda za ta je ba. Ita yayar wani ya ɗauke ta ya tafi da ita da zimmar zai saka ta a fim. Bari mu je mu ji cikakken labarin.
Sunana Yasmin Najma.
Daga ina?
Kamaru.
Za ki tafi har kika zo nan garin Kaduna?
Za mu je gurin babanmu a Lagos.
A Lagos?
Eh.
Kin san da baban naku yake ne?
Eh, yana Alaba.
Alaba a daidai ina?
Ban sani ba.
Eh?
Ban sani ba.
Kina da adireshin shi ne a can Alaba?
A'a. Na san kurum a Alaba yake.
Ya aka kika sa haka, kin taba zuwa ne?
Eh.
Kin taɓa zuwa can Alaba din?
Eh, da mama na muka je.
Ina maman naki take?
Ta rasu.
To amma ake kika tsinci kanki a nan garin Kaduna, ke kaɗai kika taso koko?
A'a, ni da yayata. Mun zo nan fa muka shiga cikin motar da za mu muka isa abin nan Yola. Daga can muka shiga cikin motar da zai kai mu a can Lagos in ba mu samu shi wanda zai tafi da ba, sai aka ce mana akwai wanda zai tafi ta Kaduna, akwai wanda zai tafi ta Lagos. Sai ta ce wanda mu ɗauki ta Lagos, muka zo mu ɗauki kawai Kaduna mu tafi. Da muka zo kuma she aka zo muka zo da muka zo nan sai wani mutum muka shiga cikin mota, shi wani mutum yana ci mana yau abin nan zai iya kai ta filin yin fim a gurin su inda za ta samu zango da su Alinu. Shi na ce mata ƙarya ne fa, ba a ganin su masu mawaƙan haka, inda haka muna gani da to mu ma mun kalli mawaƙan 'yan Kamaru. Sai ta ce a'a, zai iya yiwuwa mu ba ma kallo amma su za su iya su kalla. Sai ya ce mata shi ɗan gidan sarki Sunusi. Na ce ƙarya yake yi. Sai haka kurum ni kuma na bacci na bar su suna magana. Da na tashi na ce mata kakki yadda kakki tafi, sai ta ce min ba za ta tafi ba. Muka iso wannan ƙarfe 1, ƙarfe 2 ne ko 3 haka muka isa na dare. Da muka isa shine sai na tambaye ta za ki bi shi ko ba ki bi shi ba, ta ce min ba za ta bi shi ba. Sai muka tambayi wani ya ba mu dan taburman shi nan mu kwanta, shi ma wucewa yake yi nake gani. Sai ya ba mu muka kwanta. Da na tashi da safe ban ganta ba, shine na neme ta, na neme ta har ban ganta ba. Na soma yawo, na soma yawo ina neman ta ban ganta ba. Haka da kawai da na gaji sai na kwanta.
Kwanaki ne kike yawo kike neman ta yanzu?
A'a, ni ɗaya kawai na yi ba na neme ta na rasa ta ne aka kai ni masallaci.
To tun yaushe ne kuka fito daga can Kamaru ɗin yanzu?
Tun ana cewa gobe sallah.
Kuke garan ba yanzu, to a ina kike samu ki kwana?
Da na zo na aka kai ni sai aka bani ma wani sunan shi dan Usaini. Ya kai ni na kwana gun wani saurayi. Daga can kuma ya kai ni na je na kwana gun wani kuma ƙarshen ne shi na kwana cikin nan.
A gun saurayi shi bai da mata ne saurayi?
A'a.
Eh?
Bai da mata.
To da kika je me ya faru?
Da na je ya ce zai bani 10,000 kwana da shi, na ƙi. Da na ƙi ya ta yi ya ta yi ya ta yi na ƙi, shi ya ce min yau to mu tashi kawai mu tafi da shi zai kawo ni nan. Ne muka tashi ya kawo ni nan.
To yanzu ita yayan taki ya sunanta?
Sunanta Hadija.
Hadiza, shi baban naki ya sunan shi?
Sunan shi Abubakar.
Aikin me yake?
Yana sai da kaya.
A irin kaya?
Kayan sawa na mata.
To a ina yake a Lagos?
A Lagos ɗin a ina yake a Lagos?
A Alaba yake.
Yana da wani inkiya da ake kiran shi ne wanda Abubakar?
Ban sani ba ne.
To amma shi can.
Amma ya yake shi, dogo ne ko jere ko fari, yana da haske ko baki ne shi?
Wa?
Shi baban naku.
Babanmu baƙi ne.
Eh, yana da tsayi ko gajere ne?
To amma
A ina da ɗan tsayi, tsayin shi zai kamar wannan.
Ya to amma shi can Kamaru ɗin a ina kuke, ya sunan gurin da kuke?
A Duwala.
Ba ku da dangin baban ne a gurin ko dangin uwa?
A'a, dangin uwanmu a Congo suke.
A can Kamaru ɗin ko a ina?
A can Congo. A Congo.
Ke shi kuma baban ku ɗan Najeriya ne?
Eh.
To a ina yake a Najeriya? Kin san dangin shi a nan Najeriya?
A'a, ban taɓa ma tafiya gun dangin babana ba.
Baki san dangin baban ba ko ɗaya?
Ban san su ba.
To yanzu me kike so ki?
Ni na so mu tafi gun babana.
A ina?
A gurin babana na san yana Lagos a Alaba.
Baki da lamban shi ko haka?
Ba ni da shi.
To jama'a masu kallon mu sauran mu, ya kamata mu hankalta. Yanzu ita wannan yayar in Allah ya sa aka ganta, to me za a faɗa? Inda shi ta riga an cikin labarin ta nuna cewa ba a ganin yan fim, shi kuma wani ya riga ya zo ya ɗauke ta. Masana'antar fim, ko in ce masu sana'ar fim, ya kamata ku sai da za ku yi ku tsarkake wannan sana'ar, ya kasance duk wanda yake so ya shiga harkar fim kun buɗe hanyar da za a shiga. Yanzu ga ta wannan tun daga Kamaru ta sun faɗo garin Kaduna, wani ya ɗauke ta da zai saka ta fim, kuma alhali ƙarya ne. Kuma ita yanzu ya bakan wannan, su ba su je Lagos ba kuma ba su baro Kamaru ba. Da Allah duk wanda ya ji labarin su ko wani ya san inda dan uwan mahaifin wannan yarinya kamar ya take bayani yake, sai ya tuntuɓe mu, insha Allahu za mu sada ku da su. Allah ya sa mu dace, mun gode.